لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 10 ga watan Rajab, wata na bakwai a jerin watannin musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu. Muna bisa kan suratul Nur, sura ta 24 a jerin surar Alkur'ani mai girma mai ayoyi 64. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 10. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 11, faɗin Allah ta'ala: innal ladina ja'u bil ifk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم، لا تحسبوه شرا لكم، بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle ne waɗanda suka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum, wasu jama'a ne daga cikin ku, la tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammanin shi sharri ne a gare ku, bal huwa khairun lakum, bari dai alheri ne a gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikin su yana da abin da ya ɗauka na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya jibanci mahi girman shi daga cikinsu, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Yasa a yayin da kuka ji shi, masu imani maza da masu imani mata ba su yi wa kawunan su zaton alheri ba, wa qalu hadha ifkun mubin, kuma su ce wannan kiran ƙarya ne mabayyani. Laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, me yasa ba su zo da shaidu huɗu ba a kan shi? Fa idh lam ya'tu bi shuhada'i, to idan ba su zo da shaidu ba, fa ulaika inda Allah humul kadhibun, to waɗannan a wajen Allah su ne masu ƙarya. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan fadlan Allah a gare ku ba da rahamar shi, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, lamassakum fima afadtum fihi azabun azim, da azaba mai girma ta shafe ku a cikin abin da kuka kutsa a cikin shi. Allah ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da karan ƙarya. Wannan farkon bayani ne bisa kan ba da kariya ga mutuncin Aisha radiyallahu anha, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ayoyin da suka gabata waɗanda suka yi bayani bisa kan ƙazahi da hukuncin waɗanda suka yi ƙazahi, kuma suka zo suka yi bayani akan wanda ya samu matar shi tana aikata zina, dukkaninsu malamai suna bayanin cewa kamar shimfiɗa ce, muƙaddima ce da shimfiɗa Allah ta'ala ya fara gabatar da ita domin wato yin bayani bisa kan wannan babban lamari wanda ya faru, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga jarrabawa iri-iri a cikin rayuwar shi. Duk wani mai haƙuri a duniya, to in aka gayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai a ga an kai ƙarshen mai haƙuri. Ba a taɓa yin wani mai haƙuri ba irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi haƙurin maraici, maraici na mataki na ƙoli wanda ba a taɓa samun marayi ba wanda ya rayu a maraici irin wannan matakin nashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da aka haife shi bai tar da mahaifin shi ba da rai.
Sannan mahaifiyar shi ɗan watanni ne kaɗai, ita ma ta bar duniyan nan. Sannan wanda ya karɓi kula da shi kakan shi, wato kakan shi shine Abdul Muttalib, yana tare da shi sai da ya shaku da shi sosai, shi ma daga baya sallama ma duniya ya bar duniya. Sannan ya koma ga hannun Abu Talib. Abu Talib ya nuna mai gata da ƙauna, ya nuna mai wato gata da ƙauna na ƙarshe, wanda ya yi tsaye ya ce in dai yana da rai babu wanda isa taɓa Annabi Muhammad sallallahu sai bayan an turbude shi. Lokacin da kafiran Makka suka mai ca, shine wanda ya ce tallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassadu fi turabi dafina. Yace na rantse da Allah duk taron da za su yi ba su isa su zo inda kake ba sai bayan dai an turbude. Kaga ya nuna manzo Allah ƙauna. Manzo sallallahu bai taɓa ƙaunar wani abu ba. Abu Talib ya ce a cewa ya je kai kayan ka, na san bisa kan gaskiya kake, kuma na rantse da Allah babu wani addini a yau bisa doron duniya wanda ya kai kyawun addinin ka. Amma dai ni gudun zargi ne da gudun a ce na biya ra shine kawai yasa ba zan bi ka ba, amma dai zan baka kariya kai kayan ka. Kaga kenan ya nuna mai ƙauna ko? Kuma manzo Allah sallallahu bai mance wanda ya mai alheri. Saboda haka shi ma lokacin rashin lahiya ce ta mutuwa ya zo ya yi tsaye akan shi ya yi kalmar shahada. Amma sai dai Allah gwani ne, yana son ya nuna darasi ga duk duniya cewa shiryar nan fa ga hannun shi ne take. In bai shiryar da kai ba, wato babu wani mutum wanda ya isa ya matsayi. Shi yasa yana cikin gigita ta addini, wani mutum ya ɗora ganin kan shi wai dan aljanna ne shi saboda kawai yana bin wani mutum. Ni tun da ɗayan mu mabiya wani ne billahi sai mun shiga aljanna, kai ka ma san me aljanna ko dai aljanna za ku shiga. Don haka wani mutum ya zo da bubbuta wai cewa su da ciya su lahiran ma tasu ce su suke da faɗi. Kaga ga jahilin addinin musulunci kenan. Annabi ne yake kwaɗayin wani sai ya musulunta, sai ya faɗi kalmar shahada, ya yi iya iyawan shi saboda mutumin ya kyautata mashi. Amma ƙarshe Allah bai yarda ba akan sai ya faɗi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Abinda ka so in Allah bai so ba, ba shi yake tabbatuwa ba. Saboda haka abinda annabi ya so idan ba shi Allah ya so ba, ba shi yake tabbatuwa ba. To kaga ƙarshen zance kenan, tunda aka ce ma annabi ma da kanshi zai iya ya so Allah ya so, amma son Allah shi yake tabbatuwa, kamar yadda Allah da kanshi ya ce abadi tasha'u wa asha'u wala yakunu illa ma asha'u. Ya kai bawa na, za ka so ni ma zan so, amma ba abin da zai kasance sai abin da na so. Ma shi ita kana wa illam asha'u wa ma shi itu illam tasha'a lam yakun. Abin da Allah ya ga dama shine ke tabbatuwa. Saboda haka manzo Allah sallam to yana kallo fa Allah ya turo mala'ikan mutuwa kuma ya karɓe ran Abu Talib shi ma. Abu Talib da ya wuce ya bar shi cikin maraici, ana ce ma maraye na kololuwa, to manzo Allah sallam maraye ne ta kowane ɓangare. Saboda haka ya haƙuri akan raɗaɗi da kaihi da bala'i na maraici. Sannan Allah ya haɗa shi da wata mace mai arziki cikin manyan masu arziki na Makka wadda ake ce ma Khadija ko? Ta yarda za ta ba shi dukiyarta, ta yarda za ta ba da kanta gaba ɗaya ta aure shi, ta yarda duk wani ƙyalƙyali da ta mallaka a duniya za ta kama ma annabi akan a ɗaga da'awar musulunci da shi. Da haka manzon Allah ya mata ƙauna irin ƙaunar da bai taɓa ma wata ba irin ta a tarihi. Ya so ta. Manzon Allah yana kallo Allah ya turo mala'ikan mutuwa shi ma ya je wato ya yi gaba da Sayyida Khadija zuwa gidan aljanna. To ka yi imajinan wani irin raɗaɗi manzon Allah zai shi, wani irin ciwo, wani irin bala'i ne manzon Allah sallam za a barin shi ciki, wadda ita ce take ta yi tsaye akan za ta ba da kariya da dukiyarta, duk abin da ake buƙata na dukiya ta da ta ba da, amma Allah ya karɓi ranta. Wanda manzon Allah shi ma bai mance ba, manzon Allah baya cikin wanda in an mai alheri yake mancewa. Har ƙarshen rayuwar shi bai mance da wannan zaman ba da alherin da ya faru tsakanin shi da Khadija. Bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyan shi ta kamu da ƙaunar Aisha radiyallahu anha. Kowa ya san irin ƙaunar da manzon Allah yake ma Aisha. To Aisha ba wai ƙaunar ta ba ma ba boyayyen abu ba ne, har cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su sun san cewa Aisha ta daban ce a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da wannan ƙaunai da kuma yadda Aisha wato ta ratsa zuciyar shi yake son ta, baya son abin da zai shahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai Aisha ba, har wanda son da yake mashi bai kai na Aisha ba, in aka taba shi an taba manzon Allah.
Ka dubi irin son da manzon Allah yake ma Zaidu. Zaidu shine sahabin nan wanda shi kaɗai ne aka kai sunan ya cikin Qur'ani. Son da yake ma Zaidu shine ya kai har ya shahi ɗan Zaidu Usama. Amma munafukai da suka tashi kuntata manzon Allah sai suka zo suna cewa ka wanga ɗan na Zaidu anya ka ɗan shi ne. Yi ba ku ganin shi Usama baki-baki ne. Daga ina samu wannan bakin? Gaban manzon Allah sai su zo suna wannan magana saboda abin yana so sa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban masoyin shi a ɗora zargin shi ana cewa ɗan shi ba ɗan shi ba ne ba. Kawai wata rana ana zaune sai ga wani mutum daga cikin mutanen nan masu wanda suke gogaggi wajen sanin ilimin dangantaka, wanda da sun kalle ka sun kalli wani suna iya gano akwai dangantaka tsakanin ku. Wannan kuma ilimi ne na musamman wanda wani reshe ne cikin ilimi na firasa, shi ana ce mashi ilimin kiyafa. To sai ga shi Zaidu da shi da ɗan shi Usama suna kwance cikin bargo, sun huɗu daga dagansu, fuskokinsu a lulluɓe, daga dagansu kawai ke waje. Ko da wannan mutumin ya zo ya zauna, zauna shi kaɗai, ko da ya kalli daga dagar sai ya ce hadhihi aqdam ba'daha min ba'd. Kai tsaye sai ya ce wannan daga dagan duk yanda aka yi shashan su daga shashi yake, ɗan iri ɗaya ne, jini ɗaya ne. Kawai sai manzon Allah ya wani irin farin ciki, aka ga fuskar shi tana walƙiya tana sheƙi, ya tashi ya shiga gida, duk wanda ya kalle shi sai ga fuskar ya cikin farin ciki. Da yake ce ma Aisha, ba ki ga cewa ba ɗazu ɗazun nan wannan mai ilimin ƙiyafan nan ya zo ya kalli daga dagan Zaidu da Usama ya ce wa'annan daga dagan shashan su daga shashi yake, ba wanda ya mai tambaya, kuma shi bai san abin da ke faruwa bare a ce kariya ba annabi. Kenan ya tabbatar da munafukai sun ci kumya ko da suka ga wannan ba ta yi ƙarshe sai suka faɗa ma Aisha radiyallahu anha, tare da manzon Allah yana kaunarta, sai aka yayata zancen cewa wato Aisha ta yi zina. Yaya aka yi suka samu damar yayata wannan sharrin da ƙulla shi? Mun san ko sharri za a ƙulla yawanci sai ya samu ƙofa ake ƙulla shi. Idan bai samu ƙofa ba wani bi sai a jima ana tone-tone. Yanzu mutumin da yake son ya yi ma ƙarya ta kayi zina, to dole sai ya samu ɗan abin da zai alaƙantawa. Amma in bai ga ƙofa ba yana da wahala kai tsaye. Shi yasa kullum mutum ko ƙazahi za a mai ko sharri, to yawanci abin da aka ga ya ɗan kusa ga hankulan mutane su kama. Saboda aka an yi wata tahiya daga cikin tahiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi a cikin yaƙe-yaƙen shi. Wasu malamai suna cewa yaƙin shine yaƙin da ake cewa ghazwat Bani al-Mustaliq, shine manzon Allah sallallahu alaihi ya fita a shekara ta 5 da hijira. An tafi wajen wannan yaƙin bayan an yi an gama, da manzon Allah sallallahu idan yana huta yana hita tare da matan shi. To wannan karan ya fita tare da Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare ta. An yi an dawo, yanzu komawa za a yi gida, sai aka yada zango wani waje aka ɗan huta. Aisha tana cikin wani ɗan ɗaki wanda ake haudawa akan raƙumi, wanda Laraba suke ce mashi haudaci. Ɗan ɗaki ne wanda mata masu daraja, masu karamci ba a bayyana su, musamman ma bayan an saukar da ayar hijabi. Tun daga wannan lokacin manzo Allah sallallahu bai barin matan shi haka nan. Duk in za a yi tahiya to za a sanya su cikin wannan ɗan ɗakin wanda wasu za su ɗauke shi su hauda akan raƙumi, in kuma an sauka a huta kuma sai su sauke shi akan raƙumi. To Aisha tana cikin wannan ɗan ɗaki. An sauka an huta, lokacin tahiya yayi, me yi kuwa yayi kuwa cewa kowa ya tattara kayan shi za a tafi. Aisha ashe ta tafi ta ɗan kewaya saboda wata buƙatar ta. Bayan ta dawo sai ta ga sarƙanta ya kace ya faɗi, sai ta koma neman wannan sarƙa. Daidai lokacin da ta koma neman sarƙar, lokacin nan ne kuma aka tattara kaya za a tafiya. To kullum in an yi kuwa, duk yadda aka yi kuwa za a tafi, za a tafi, akwai mutane wanda ake katari suna da nauyin kwana. To cikinsu masu nauyin kwanan nan akwai wani sahabi daga cikin sahabbai na kirki, masu imani, masu tsoron Allah, mutumin kirki, wanda ake ce mashi Safwan ibn Mu'attal. Safwan ibn Mu'attal wannan As-Sulami yana cikin sahabbai na gari wanda an san su da kyautatawa da halayensu na ƙwarai. To shi yana da nauyin kwana, kuma dama ko can ana tahiya yawanci tsayawa yake daga baya. To sai zamana duk wannan da aka yi bai ma san an yi ba, mutane suka tattara kayansu suka tafi.
Masu ɗaukar ɗakin Aisha su ɗora kan raƙumi suka zo suka ɗauka suka ɗora, domin Aisha lokacin ƙarama ce, ba iya bambance akwai ta ciki ko babu ita ciki saboda tsananin rashin nauyinta. Ko da suka zo suka ɗauka su sun sa tana ciki, kawai suka aza bisa kan raƙumi, sai aka kora raƙumi aka tafi. Tahiya ta yi tahiya, aka yi nisa. Bayan sun riga sun tafi, sai ga Aisha ta dawo daga neman sarƙar ta dawo. Ko da ta dawo ta duba ta duba bata ga kowa ba, sai ta fahimci an wata an barta. To da yake Aisha tun tana karama Allah ya bata kai hankali da basira, kawai sai ta fahimci cewa in ta tsaya yawo ko ta ce ta taitacin musu ko ta yi nan ta yi nan za ta wahalar da kanta, bari ta yi zaman ta nan, ta tabbatar da duk yanda aka yi sai an dawo neman ta. Nan kar a dawo neman ta kuma ba a same ta ba, bari ta tsaya daidai nan dai inda aka bar ta. Kawai sai ta tsaya nan wurin. Tana tsayawa nan zuwa jim kaɗan, wannan bawan Allah da ake ce Safawa shi kuma sai ya falka daga kwanan shi. Wanda ya falka ya duba ya duba, mutane sun tahi, ya duba ko an yi wata mantuwa ya biya da ita. Haka da yake duba kawai sai cin kayi mutum. Da ya matso da raƙumin shi sai ya ga Aisha ce. Dama ya santa tun kamin Allah ya saukar da ayar hijabi. Don haka ko da ya ga Aisha ce kawai sai ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya fahimci cewa an barta. Sai ya zo da raƙumin shi, ya sunkuyar da raƙumin shi. Aisha ta fahimci abin da yake ne. Aisha take cewa wallahi bai faɗa mata kalma ko guda ba. Ya sunkuyar da raƙumin shi, Aisha sai ta hau akan raƙumin. Ko da ta hau shi kenan sai ya ja raƙumin ya tafi. Su manzo sallallahu suna can tare da sauran jama'a, an yi nisa har an kai lokacin da za a tsaya a yi kwanan rana a huta. Da haka an tsaya inda za a huta, lokacin kwanan rana ya yi, sai ga Safwan ibn Mu'attal ya taho tare da Aisha, yana jaye da ita akan raƙumin shi. Munafikai duba wannan da suke so ga sun taho, sai aka fara tawo tawo. Wannan wani sai ya fito, wannan ya nuna mashi, wannan ya fito, wannan ya nuna mashi, ce kai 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 kai, yau fa asiri ya tono. Daga nan sai suka fara faɗin maganganu, daga nan suka fara yayata maganganu na sharri da na ƙazafi, wanda dai abin da dai maganganu suka kumsa shine sun kumshi cewa wato Aisha ta yi zina tare da wannan sahabi. Kawai haka ne munafikai suke son su faɗi, amma kasan munafiki ƙwararre ne. Munafiki shi zai yi dakon zance, amma in ba ka da wayo kai sai barka ka sha kashin shi. Shi zai yi dakon zance, shi ya ƙirƙiro shi, amma in ya kawo ya sauke wajen ka, akwai gwaninta, ya san salon da yake bi wajen san. To munafikai salon da suka bi, su babu wanda cikin su ya furta karara ya ce a sha ta yi zane, sai a ce wai ba ku ji ba abin da ake cewa wancan ta aikata? A mu dai ba romo ba za a ji wannan daga bakin mu. Kaza kaza, shikenan ya ɓamɓasa, yanzu sai ya bar saura su ci gaba da tattaunawa. Haka munafikai suka bi da irin wannan salon nasu na yaɗa jita-jita, da irin wannan salon suka bi suka yayata wannan magana sai da ta game gari. Bayan an zo Madina aka ci gaba da tattaunawa kan magana. Abin bai tsaya bisa kan munafukai ba, har sai da ya kai mutanen kirki, wasu daga cikin sahabbai na kirki, su ma abin ya shafe su, suka ɗora furta magana da bakinsu. To ka san dama matsalar munafiki, in ya shirya matsala wani ne, matsalar tashi sai ta shahi har mutanen kirki su ma su samu zunubi akan haka. Da haka cikin mutanen kirki wanda an san su sahabbai ne na ƙwarai, ba su da alaka da munafici, kuma su ma wato sun shiga cikin wanda suka yayata wannan magana, akwai Hassan ibn Thabit, babban mawaƙin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa shi in dai game da mutuncin manzon Allah ne, yana shirye ya ba da jinin shi, ya ba da uwar shi, ya ba da uban shi. Har da shi cikin wanda suka yayata wannan zance, saboda jita-jita idan aka yayata ta wani lokaci, har mutumin da ba a tsammani sai a ji abin daga bakin shi saboda tasirin ta. Ko yanzu kana ganin irin jita-jita yanzu da ke da kai kafofin sadarwar nan, wani mutum sai ya shige ɗaki ya shirka ƙarya, ba wanda ya sa shi, wallahi ya san ƙarya ce, amma kawai saboda dai a yi ta yawo da maganar shi sai ya shirka ƙarya, ya ce wani ya mutu, ya kashe wanda ya ga dama ne, ya yi nemi wani babba cikin ma'aikata ya ce ya mutu, ko ya nemi wani babban malami ya ce ya mutu.
In ya faɗi ya ta tura gurguru inna lillahi, wani ma sai ya gama da aya saboda tsabar na hankalin mutane. Karanta aya ya sallallami ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce wani ya mutu. A haka sai a samu wani mutumin kirki shi ma ya tulla gaba ko ya ga kamar taimakawa ne a sanar da yan uwa akwai janaza. Irin haka ne munafikai suka bi wannan salon. Shi munafiki in ya zo ya san irin yadda yake isar da zancen shi, ba zai faɗi ba a ce gare shi aka ji, amma dai ya yi salo wanda faɗi ne ya yi amma dai ba ƙarara ba. To haka suka yi ta yi. A cikin waɗanda suka yayata cikin mutanen kirki mata akwai Hamna ibnatu Jahsh, ‘yar uwar matar manzon Allah sallallahu Zainab. Ita kuma Zainab diyar Jahash tana cikin waɗanda suka yi tsananin kishi tare da Aisha, amma ita Allah ya kiyaye ta. Har ma aka zo aka tambaye ta lokacin ana ganin kamar tana da kishi da ita, wasu suka zo dan ajiya za ta ce, aka ce wai kiya za ki ce game da wannan zance? Ta ce wallahi ni dai ban san wani abu ba gare ta sai alheri, kuma zan kame bakina ba zan faɗi komai ba, ban san ta da wani abu ba sai alheri. Da haka Zainab Allah ya roha mata asiri kuma ya tsarkake bakinta, bata furta wata kalma ba, ko da zahin kishi bai ja ta ba ta furta wata kalma. Amma ‘yar uwarta ita sai ta shiga mata, Hamna ibnatu Jahsh, ita sai ta shiga ita ma cikin waɗanda suka ɗora yaya ta wannan zancen, tare da cewa ita ma mutum ne kirki ce, kawai tasiri ne na jita-jita da munafikai suka yayata. Daga cikin mutanen kirki waɗanda suka shiga cikin wannan yaya ta jita-jita akwai wani mutum da ake ce mashi Misbah, wanda shi ƙarƙashin Abubakar ma yake, mahaifin Aisha. A taƙaice dai an samu mutanen kirki wanda su ma sun kama wajen yayata wannan jita-jita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun ana mako ana ɓoye mai abin har labarin ya fara isowa ga kunnen shi. Don Allah kai imajinan irin raɗaɗi da kuma yadda abin zai taɓa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake ƙaunar Aisha, amma yanzu da rana tsaka ƙiri-ƙiri wasu munafukai su zo su yayata cewa gashi gashi. Manzon Allah ba zai iya fitowa bai magana ya ce a'a ƙarya ne ba ta yi ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale. Aka yi katari dawowar da aka yi daga wannan yaƙi, Aisha ta kamu da rashin lafiya. Rashin lafiyar da sai da ta yi wata ba ta da lafiya. Amma duka ita bata san abin da ke faruwa ba. Sai dai ita da bakinta take ba da labari. Ta ce wallahi ni dai na ga alamun sauyi gare shi, amma ban san abin da yake faruwa ba. Ban da lafiya, duk in ya shigo gida irin yadda na saba ganin yana nuna mana lele da ƙauna da maganganu masu daɗi. Ta ce duka sai na ga ban jin wannan, sai dai kawai in ya shigo gida sai ce yaya mutum ne, sai ya ce da sauƙi, kawai sai tafiye shi. Ta ce ita bata san abin da yake yaɗuwa ba cikin gari. Har sai da manzo Allah sallallahu ya zo ya faɗa mata, ya ce mata tashi ki tafi gidanku sai lokacin da Allah ya yanke hukunci. Kuma Allah da gwaninta shi sai wahayi ya yanke tsawon lokaci, wahayi ya ƙi zuwa. Aisha ta ce har ta je gidansu ita bata san ko me ke faruwa ba. Kai tsaye wata rana ta hita a wata buƙata tare da wata mata, ana tahiya ana tahiya bisa hanya, bayan sun dawo kawai sai matar ta yi tuntuɓe, da ta yi tuntuɓe kawai sai ta ce Misu ƙafa ya taɓe. A'a, sai Aisha ta ce mata ke ce irin magana ce wannan zaki faɗi ki ce musu ƙafa ya taɓe? Wannan mutumin kirki wanda ya halarci yaƙin Badaru zaki kama sunan shi ki ce ya taɓe? To ashe ita ma tana son ta ɗan bambasa ma Aisha abin da ke faruwa. Ita ce ke baki ji abin da yake faɗi ba kenan. Aisha ta ce me yake faɗi? A lokacin na wannan matai sai ta bambasa ma Aisha abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa. Lokacin ta gano ma abin da ake ciki. Ta ce da ta koma gida ta kirayi babanta, ta gaya mashi, ya ce shi ma ya ji ana yayata wannan zancen, da haka ta yi haƙuri, idan dai ta san ta yi wani abu to ta tuba ga Allah, Allah mai karɓar tuba ne. In kau ba ta yi ba to ta kwantar da hankalinta, Allah zai kuɓutar da ita.
Haka ta nemi shawarar mahaifiyarta, mahaifiyarta ta faɗa mata kwatankwacin wannan magana. Aisha ta ce tana cikin irin wannan yanayi, ta ce sai da ta kwana ta yini hawaye bai ɗaukewa da idonta, kuka ta ci kuka ta ci kuka, ta ce zuciyarta kamar ta ɗage, kamar ta tsage, ta ji wannan labarin. Ta ce bayan lokaci kaɗan sai manzo Allah sallam da kanshi ya zo gidan. Da ya zo sai ta taho tare da mahaifiyarta da mahaifinta. Manzo Allah sallam shi ma ya faɗa mata kwatankwacin wannan magana. Ya ce, ya ki Aisha, idan kin san kin aikata wani abu, to ki tuba ga Allah, Allah yana karɓar tuba. Idan ka baki aikata ba, to Allah zai kuɓutar da ki. Aisha ta ce ita bata san amsar da za ta ba da ba lokaci. Ta ce ma babanta ya ba da amsa. Ya ce a shi bai da amsar da zai ba. A ce mata ta ba da amsa. A taƙaice wato wannan kissai dukkan littafai na hadisi, musamman ingantattun littafan nan sanannu, suna kawo wannan kissa. Ta cikin Bukhari da Muslim duka akwai wannan kissa, tsayi gare ta. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu daga nan jim kaɗan sai mala'ika Jibril ya zo da wahayi. Ko da ya zo sai saukar wa manzon Allah sallallahu da wannan ayoyin, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Aka karanta wa manzon Allah sallallahu waɗannan ayoyin. Bayan an karanta, manzon Allah sai ya juya gidan cikin farin ciki, sai ya ce, Aisha, albishirinki. Sai ya karanta waɗannan ayoyin, Aisha ta ji. Aisha ta ce ina kusa ga mahaifiyata, sai mahaifiyata ta ce tashi ki ruga ki gode manzon Allah sallallahu akan wannan albishir da ya kawo. Sai ta ce wallahi ba zan gode mashi ba. Ta ce saboda ba shi ya tsarkake ni ba, Allah ya tsarkake ni, don haka Allah zan gode ma. Sai aka karanta waɗannan ayoyin, da aka karanta su sai aka kira duk wani musulmin kirki wanda aka san ya faɗi wannan magana da bakin shi, sai da aka mai bulala ƙazai. Allah ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifki. Domin Aisha cewa take, ta ce ita dai ta san da cewa tabbas Allah zai wanke ta tunda dai bata yi ba sharri aka mata. Ta ce amma wallahi bata taɓa tunanin ba cewa sukutum za a saukar da ayoyi akan zancenta. Ce ita wannan abu ya mata girma ƙwarai. Akan ta a saukar da ayoyi, ta ce bai cikin lissafinta. Ita dai abin da take tunani, Allah zai sa wa annabi ko a mafarkin shi ya yi mafarki a nuna mai gaskiyar zancen, a nuna mai abin da aka yayata ƙarya ne, amma dai bai taɓa kawowa a tunaninta ba cewa Allah zai saukar da wahayi a kanta. Don haka kaga sai abin ya zama alheri gare ta. Domin an saukar da wahayi ana karanta ayoyi har zuwa tashin kiyama, babu wanda ya isa ya goge su. Kuma ko gobe ka zama cikin irin 'yan shi'a rafilawa masu jin haushin Aisha, to ba ka iya shafe waɗannan ayoyin ne, sai dai ka mutu da baƙin cikinka. Amma ba su shahuwa, kuma dole sai an karanta ba yadda ka iya. In an karanta kuma ko ka so ko ka ƙi, ko ta ma daɗi ko kar Allah sa ta ma daɗi, Aisha ce aka wanki, ita ce aka tsarkake. A haka kai ka je kai abin da za ka yi. Don haka Allah ta'ala ya ce innal ladina ja'u bil ifk, lalle ne waɗanda suka zo da kiran ƙarya. Al-ifk shine ƙarya tabkekiya, babban ƙarya ita ake ce mai ifk, ba kowace ƙarya ba ce ifk ba, sai ƙaryar da aka ishi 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 aka wanka ta, to ta ce ifk. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifk, lalle ne waɗanda suka zo da kiran ƙarya, usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikin ku. Cikinsu akwai mai imani na gaskiya, cikinsu akwai mai imanin ƙarya munafiki. Don haka dai jama'a ce minkum daga cikinku, usbatun minkum. La tahsabuhu sharran lakum, kar ku yi tsammani shi sharri ne a gare ku, bal huwa khairun lakum, bari dai alheri ne gare ku. Sau da yawa wani abu zai faru wanda zai kona wa mutum rai, amma kuma faruwar shi shine alheri. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Sau da yawa za ku dora kyamar abu ba ku san shi, amma kuma alheri ne gare ku. Wani abu kuma kuna so kuna ƙauna, amma kuma sharri ne gare ku. Wallahi mutum abin da yake ƙauna Ko na jin daɗin rayuwa ko na hore ma rayuwa wani lokaci shine babban matsalar shi ta duniya. Za ka ɗaukar lokaci mai tsawo kana ta neman abu, kana ta neman abu, har ka baɗu sadaukar da rai wajen neman shi. Ashe wannan abin da ka same shi to ka gama yawo, ƙarya ka ta ƙare. Za ka iya neman auren wata, ka yi ta gamawa da wato bin hanyoyi, ka kama ƙafawa ne, ka kama hannuwa ne, wallahi ni son ta shiga zuciyata don Allah. Ashe daren da aka ɗaura ma aure da ita, to farkon matsalar rayuwanka kenan, mabuɗin matsalar ka kenan wurin shine a yi wannan auren. Za ka shiga uku hassa uku. Wani lokaci za ka yi ta burin Allah ya baka motar hawa, kai dai mota kake so ka sayi, kai ta wata ka samu mota, kawai sai Allah ya baka mota ta kekiya, a shi ga katanga za ka buga kanka. Kawai sai ka tuka, wallahi sai ka je ka buga kanka katanga da kanka ka mutu. Ko kuma da ka kama hanya kawai ka kama hanyar lahira, ashe ita ce abin kiyar rakiyar ka zuwa lahira. Wani lokaci za ka yi ta burin kai dai gida, Allah baka gida, ka gina gida, ka gina gida, ka matsa akan haka, ashe faɗo ma za yi. Kana gama ginawa zai taushe ka. To sau da yawa mutum zai dora ƙaunar abu. Kai ɗan boko ne, kana ta san kai dai ka samu diplom, kai dai ka samu diplom. Ashe in ka samu diplom ɗin nan ita ce za ta zame ma alaƙaƙai da matsalar rayuwa inda ma baka yi ta ba. Kuma wani lokaci sai ka ƙi abu, kana ƙyamar shi, ana an kore ka daga lakwal, kana jin haushi, kana tabin hanyoyi a ɗauke ka ana ƙiyawa. Da an ƙiya ashe wani mabuɗin alheri. Kawai za ka je ka kama kasuwanci, Allah buɗe ma ƙohohin alherori ta dalilin kasuwancin nan, wanda kai da kanka sai ka yi farin ciki kai ashe gwamma ma da Allah ya hana ni wannan samun diplom inda na sami ta da yanzu ina tsululu. Wallahi akwai lokacin da wani abin kaga Allah ya hana ka shi alheri, kai ta bala'i Allah ya baka. Inda Allah ya baka to da zai zama ya hana ka abinda kuma kake so cikin rayuwarka. Shi yasa a nan kaga wannan abu da ya faru babu wanda yake son shigo. Manzon Allah da kanshi bai ji daɗi ba. Aisha zuciyarta kamar ta tsage. Duk wani musulmin kirki ya ji bakin cikin faruwar wannan jita-jita, kuma babu wanda yake da bakin da zai iya ba da kariya ko ya ce ba haka bane, saboda munafukai sun riga sun kulle abubuwa. Amma da Allah ya saukar da wahayi sai ya zama alheri ta fuskoki da yawa, ta fuskan cewa ita da kanta Aisha ta ji daɗi da aka saukar da ayoyi suna magana a kanta abinda ba taɓa tsammani ba. Allah ya turo da wahayi a kanta. Ta fuskar su kansu matan manzo Allah sallallahu wannan ayoyin da aka saukar sai da suka ƙara daga darajarsu. Ta fuskar waɗannan ayoyin da aka saukar cikinsu akwai hukumce-hukumce da yawa wanda duk musulmin duniya suke amfani da su har zuwa tashin kiyama. Inda wannan matsalar ba ta faru ba da ba a saukar da su. Ashe idan Allah ya ga dama wato yanke wani hukunci, to yana kaddara wasu ababe su faru saboda wata manufa kuma ta tabbata. Yasa ka bar Allah da tsarin shi. Don haka Allah ta'ala ya ce kar ku yi tsammanin sharri ne gare ku, bal huwa khairun lakum, alheri ne gare ku, alheri ne gare ku, domin cikin wannan jarrabawai za a tsarkake wasu, wasu za su ɗan faɗa cikin zunubi kuma an wanke su, domin duk wanda aka mahaddi tun a nan duniya an wanke mai wannan laifi. Sai Allah ya ce li kulli mar'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikin su yana da abin da ya ɗauka na zunubai, zunubin da ya ɗauka yana tattare da shi. Sai ce wallazi tawalla kibar, amma wanda ya jibanci mahi girma yawa, ma'ana kibarahu shine mu'azzamu, ma'ana wanda shi ya jibanci mahi girman labarin, mahi girman labarin shi ne ya jibance shi, shi ne jagora, shi ya shirya shi, shi ya kyarkyaro shi, shi ya fi kowa zaƙewa wajen yayata shi, shine wa shugaban munafukai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Sai Allah ya ce wanda ya jibanci mafi girman shi lahu azabun azim, shi wannan yana da azaba mai girma. Allah ya mai alƙawalin azaba mai girma. Laula idh sami'tumu, Allah ta'ala ya ce me yasa a lokacin da kuka ji wannan zance ana yayatawa, zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra, masu imani maza da masu imani mata ba su yi wa kawunan su zaton alheri ba, wa qalu hadha ifkun mubin, kuma su ce wannan kiran ƙarya ne mabayyana. Wannan aya ta karantar da masu imani abin da ya kamata su yi in sun ji jita jita ko? To kaga shi yasa can gaba Allah ya ce to yana muku wa'azi ne dan kuka ƙara. Idan can ba ku sani ba yanzu an karantar da ku. In mutum ya ji jita jita, wani mutumin kirki wanda ka san shi ɗabi'u na ƙwarai, sai ka ji an kai wata magana, to abin da ke daidai tun farko ka mashi zaton alheri. Kuma saboda gwaninta Alkur'ani sai ya nuna zaton da za ka mai na alheri kanka ne za ka mai zaton alheri. Domin shi mai imani ne, kai mai imani ne, in aka ce ya aikata abu kaza kenan ku ke aikata, ko ba haka za?